والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan makaranta mai albarka, a makarantar Tarbiyyatul Aulad Islamiyya gidan Madugu, da muke karatun littafin Badar Zaujain wa Nafahatul Haramai na babban malami Aliyu Maliki a cikin mazhabar mu ta Malikiya, abin da ya shafi haƙoƙi na auratayya da kuma abin da yake waye aure baki ɗaya. Idan ba a mance ba, za mu tashi karatu na gaba, fasalin fi haƙƙi zauja ala zaujatihi. Fasali bayan mun gama fasalin abin da ya shafi abin da yake waye aure, kwaɗaitarwa a yi aure da sauransu, to malam sai fara da haƙoƙi. Malam ce fasalin, fasali rabewa, fi haƙƙi zauji, cikin haƙƙin miji, ala zaujatihi, akan matarsa. Yanda wato ainihin Allah madaukakin sarki ya tanadarwa mazaje haƙƙi akan matekunsu, wanda wannan fasalin akwai wani fasalin bayansa, fasalin da yake magana a cikin haƙƙin mata akan mijinta. Malam ya ce ƙala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Walahunna mislu alladhi alayhinna, su ma suna da kwatankwacin abin da kuke da shi na haƙƙi a kansu, to su ma suna da shi a kanku, bil ma'rufi, da kyautatawa. Amma Allah ya ce walirrijali, ga mazaje, alaihinna, a kansu, daraja, akwai wata daraja, akwai daraja mai girma akan maza, tun daga abin da ya ƙunshi ƙayyumiyya ko ƙayyumiyya. Wani malami yake cewa shi abin da ma ya fi sani a cikin sha'anin musulunci, ga mace an fi fifita ta sama da namiji. Malamin yake cewa abin da yake na neman abinci, tun daga neman abinci, mace aka ce ta nemo ko namiji? Mace. Wa aka ce tufatar da juna wani? Mace, ai namiji. Wa aka ce ciyar da wani? Namiji. Wa aka ce ya fite ya nemo? Namiji. Wace aka ce ta zauna ta huta a gida? Mace. To wannan shine malamin yake cewa shi yana ganin shi fa a nan namiji ma mace ta fi namiji jin daɗi a musulunci, an fi fifita ta. To Allah yake nuna mana cewar a nan gurin maza suna da daraja. Darajar ita ce ɓangaren ciyarwa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ko bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din ko. To abin da Allah ya fifita sashi a bisa sashi shine har zuwa inda Allah madaukakin sarki ke hore ya hore musu na ciyarwa, su maza kenan, abin da suke ciyarwa na wannan falala, to su a nan gabar sun samu wata fifiko. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fasalihatu qanitatun, Allah ya ce kaga fasalihatu, mace ta gari, wato mace mai nagarta, qanitatun, mai da'a, hafizatun lil ghaibi, mai wato ainihin kiyayewa a cikin abin da yake na gaibu, lokacin da babu wanda yake ganinta sai Allah, amma za ta tsare, ba za ta yi fasadi ba, bima hafizallah, da abin da Allah ya kiyaye ta. Bayan ta tsaro duk irin yadda ta kai da ba a ganinta, ba za ta saba Allah ba, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki da abin da ya kiyaye ta. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza da'a rajulu imra'atuhu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadaban alaiha la'nat la'nat la'anat hal mala'ika hatta tusbiha. Mala yake cewa cikin wannan hadisi na ma'aikin Allah, idza da ar-rajul imra'atuhu, idan mutum ya kirayi matarsa, ila firashihi, zuwa ga shimfidarsa, falam ta'tihi, bata je ba, fa bata ghadban, ya kwane na mai fushi da ita, alaiha, ya kwane na mai fushi a gare ta, la'anat al mala'ika, tsinuwar mala'iku ta tabbata a gare ta, hatta tusbih, har sai ta tuba, ta yi istighfari.
Ta nemi gafarar Allah, ta nemi gafararsa. Wannan shine abin da hadisin ma'aikin Allah ya nuna mana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. To idan ya kwana yana fushi da ita, tsinuwar mala'iku ta tabbata a kanta. Ma'ana wacce kuma tsinuwar mala'iku ta tabbata a kanta, dole ne sai ta tuba wa Allah, sai ta tuba ta nemi gafarar mijinta domin samun rahma gobe alƙiyama. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga gare shi dai mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa wallazi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atuhu ila firashihi fata'ba alayhi illa kana alladhi fi samai saqata alaiha hatta yarda anha. Ma'aikin Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina kenan ga ikonsa, ma min rajulin, babu daga cikin wani mutum cikin mutane, ya da'u imra'atuhu, da zai kirayi matarsa, ila firashi shi zuwa ga shimfidarsa, fata aba taqi alaihi, zuwa gare shi, illa khalal ladhi fi sama'i, sai kowannen da yake cikin sama, sakata alaiha, ya fushi da ita, hatta yardaha an, har sai mijinta ya yarda da ita, ma'ana ta nemi yafiyarsa ya yafe mata. Idan ya yafe mata shikenan, babu komai cikin wannan, Allah mataukakin sarki zai yafe mata. Amma mutukar ba ta nemi yafiyarsa ba, ta zauna jin kai, ta zauna nuna isa da takama, wannan ya zamanto ta shiga cikin waɗanda suke saɓon Allah, sabo mai girma. Allah ka tsare mu. Malam yake cewa wa anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, da gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa la yahillu li imra'atun an tasum wa zawjuha shahidun illa bi idnihi wa la ta'dil fi baitihi illa bi idnihi. Ma'aikin Allah yake cewa la yahillu li imra'atin, ba shi halasta ga mace, an tasum, ta yi azumi, wa zawjuha shahid, mijinta yana nan bai yi tafiya ba, illa bi idnihi, sai ta nemi izininsa. To abban wani, gobe zan yi azumi, to ki yi, a'a karki. Domin su maza kala kala ne, sunfi sunfi ne. Yanzu akwai wanda ake ba da labarinsa, shi cikin azumi ma ‘yan hizba sai sun yi ƙoƙari sun kama shi, saboda duk karyawa matansa azumi yake, saboda ɓarna irin tasa. To wannan ina ga kuma wanda azumin farilla, ina ga na nafila. Don haka musulunci ce duk lokacin da mace za ta yi azumi na nafila, to sai ta nemi izinin mijinta. In ya yadda shikenan sai ta yi, in bai yadda ba shikenan. Ku gane fa, ibada ce za a yi wa Allah ta azumi ta ɗau'i. Idan miji ya yadda sai a yi, idan miji bai yadda ba, ba za a yi ba, saboda girman haƙƙin miji akan matarsa. Da ba dan miji yana da girma ba, da daraja da girman haƙƙi akan matarsa, da ba za a faɗi haka ba. Amma sai aka ce ta nemi izininsa ta yi bautar Allah. Kaga wannan haƙƙi ya kai girman haƙƙi. Sannan ma'aiki ya ci gaba da ce mana wala ta'dil fi baiti illa bi idnihi, ba za ta shigo da wani ba cikin gidansa ko ta shigo da kowaye, ta yi izini a shigo gidanta, gidansa, illa bi iznihi, sai ko da izininsa. Idan ya izini ya ce eh, ya yadda a shigo, sai a shigo. Idan ya ce bai yadda a shigo ba saboda gidansa ne, shikenan ba za a shigo ba. Domin me? Haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne. Amma yanzu za ka ga duk ba a kiyaye irin waɗannan abubuwa. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, daga gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, an ra'iyyata, kuma dukkaninku za a tambaye ku a bisa kiwon da aka ba ku. Shugaba mai kiwo ne akan kiwon al'ummar da aka bashi shugabanci, za a tambaye shi shin ya yi adalci ko bai ba, shin ya kyautata al'ummarsa ko bai kyautata ba, shin ya yi abin da talakawansa suke so ko bai ba, shin talakawansa sun kuɓuta daga dukkanin wasu wahalhalu da ya kamata a ce ya kiyaye. Sannan uba Za a tambaye shi, shin ‘ya'yansa ya ba su dukkanin haƙoƙin da suke a kansa na sa su a makaranta da ba su tarbiyya da ilmantar da su da tufatar da su da ciyar da su? Shin matarsa ya mata wannan? Sannan za a tambayi uwa, shin uwa ta kula da haƙƙin mijinta da na 'ya'yanta? Duk za a tambayi wannan. Ma'aikin Allah ya ce duk za a tambayi wannan. Eh, kowa za a tambaye shi a kiwon da aka bashi. Wa anhu alaihi salatu wassalam, da gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza da ar-rajulu zawjatuhu li hajatihi falta'atihi wa in kanat ala tanur. Ma'aikin Allah ya ce, idza da ar-rajul, idan mutum ya kirayi matarsa, zawjatuhu matarsa, li hajatihi dan biyan bukatarsa, falta'atihi taje, wa in kanat ala tanur, koda tana wato kan tanderu, ma'ana ta ɗora girki, idan ta tabbatar wannan girkin zai ƙone, to ta je, saboda me? Kuɓuta daga fushin miji da kuma fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, law kuntu amiran ahdan an yasjuda li adin la amarta al-mar'atu an tasjuda li zawjiha. Yace law kunta amara ahadan, da zan umarci wani yayi wa an yasjuda li ahadin, yayi wa wani sujjada, la amartu al mar'atu an tasjuda li zawjiha, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. To fa saboda girman miji, to da za a umarci wani yayi wa wani sujjada, to da za a ca za a yi mace kiwo mijinki sujjada, saboda girman da yake da shi na haƙƙi a kanki. Amma me manzo Allah ya ce, to ba abu ne tunda ita sujada ba a yi wani sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Ba ya sujada ga wani, ana yin sujada ne kawai ga Allah. To amma manzo Allah ya ce da za a umarci wani, da mata za a umarta su yi wa mazajensu sujada. Allahu akbar. Malai ci gaba da kawo mana yake cewa wa anhu sallallahu alaihi wa sallam, da gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annahu qala, da gare shi ya ce, ayyuma imra'atun, dukkanin wata mace, matat, da ta mutu, wa zawjaha an haradin, mijinta yana mai yarda da ita ta mutu, dakhalatul janna, za ta shiga aljanna ko ta shiga aljanna ma. Mijinta ya mutu, ta mutu, mijinta yana fusha, yana santa, yana yarda da ita, ya aminta da ita, to za ta shiga aljanna. Eh, za ta shiga aljanna. Amma mijinta bai yarda da ita ba, yana fushi da ita, to ta kuka da kanta. Wanda shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko cewar mafiya yawan 'yan wuta su ne mata ko. Lokacin Isra'i da Mi'raji ma'aikin Allah ya ce ya duba cikin wuta, mafiya yawansu su ne mata ko. Allah ka tsare mu. Ma'aikin Allah ya ci gaba da ce mana wa anin nabi sallallahu alaihi wasallama, malai ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, la tu'dhil mar'atu zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min hur al-ain la tu'dhi qatalaki Allah innama huwa inda khidaki yushaku an yufaruqiki ilayna. Allahu akbar. Ma'aikin Allah ce la tu'dhi imra'atan zawjaha fi dunya, mace ba za ta cutar da mijinta a cikin duniya ba, illa qalat zawjatuhu min huril ini, face sai ko matansa daga cikin matansa na huril ini. Allah ka azurta mu da huril ini. Eh, dan sun fi yan matan duniya. Eh, sun fi matan duniya. Waye ma zai hada? Babu haɗi. To daga cikin matansa na huril inin nan za su ce la tu'zihi, kada ki cutar da shi, qatalakillah ko qatulikillah, Allah ya tsine miki. Subhanallah. Za ta ce Allah ya tsine miki ke ta duniyan nan da yake cutar da mijinta, da kike cutar mata da mijinta. Inna ma huwa inda khidakin, kawai ya shigo gunki ne, ya dan zo ya dan yi na lokaci ya zauna tare da ke, yushaku an yufaruqiki ilaina, ya kusa ya rabu da ke taho zuwa gare ni. Allahu akbar.
Ya kusa ya rabu da ke, yana mutuwa dan aljanna ne, shikenan sai ya tafi ya je ya haɗu da dukkanin wata ni'ima da danasha da dukkanin wata a tagomashi na aljanna. Wa anhu alaihi salatu wassalam qala, da gare shi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ma taraktu ba'di fitnatun hiya adarru 'ala rijali minan nisa. Yace ban bar wata fitina a bayana ba sama da cutarwar da maza za su ke fuskanta daga maza. Allahu akbar. Shi sa wani yake cewa an kaga yanzu namiji yana ɗan ƙaramin hauka, to mace ce ta sa shi. In kaga namiji yana make-make da shure-shure, to mace ce ta sa shi. Duk abin da kaga namiji yana yi, to dan mace yake. To ba manzo Allah ya ce ban bar wata fitina a bayana ba kamar cutarwar da maza za su ke fuskanta daga mata. Wallahi ko yanzu ana fuskantar ta. Ka je ka halakar da kanka, ka je kai ta kwadago, ka je kai ta wahalhalu kala daban-daban don su, kana kawowa su ce me ka taɓa yin dan wannan abu, me zan da wannan? Wata matar ta watsar da shi. Akwai wata da na sani, wannan gaske ifaru, ije isha wahalar sai kanan mata nama, da ya kawo mata naman nan ya ta gyara ta ki gyara, ta ajiye shi kusan kwana 3, sai da ya fara lalacewa kawai da ya magana sai ta ɗauko ta ɗan silala, tana zuwa sai ta kwanta baran masa a gabansa, gashi nan bai ce komai ba. ‘Ya'yansa sai suka zo suka zauna a gabansa za su ci suma, sai ta kama hantararsu, ku tashi ‘yan abu ta kaza ta kaza, mayu kawai kaza kaza. To abin da ya bashi haushi sai da isa kita. To kun ga wannan abin ya zamanto cewar duk abin da za ka yi na mace shine irin abin da manzon Allah ya ce fitina da cutarwar da su maza za su ke fuskanta daga mata. Kuma suna fuskanta fa, suna fuskanta matuƙa gaya. Don haka mata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku daina cutar da maza, ku kiyaye haƙƙoƙin maza a kanku. Eh, ku ji tsoron Allah, kuma maza ku ji tsoron Allah akan haƙoƙin matekunku. Wa an Umar bin al-Ahwas radiyallahu ta'ala anhu qala, daga Umar dan Ahwas yake cewa wa'adha an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hajjati al-wada'i, ma'aikin Allah ya mana wa'azi a cikin hajjin bankwana, wa qala yake cewa ala, ku saurara, wastausu bin nisa'i khairan, ku kyautatawa mata, ku yi rayuwa da su da kyautatawa, fa innahunna iwanun indakum la tamlikuna minhunna shay'an ghayru dhalika illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, fa in fa'alna fahajara wa hunna fil madaji'i wadribuhunna darban ghayra mubrihin, fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila. Allah manzo Allah yake cewa fa innahunna iwanun indakum, su abokan rayuwa ne tare da ku, la tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalik, ba ku mallaki komai tare da su ba sai ko abin da yake na kyautatawar, gaira zalik, wani wannan ba ku mallake shi ba, illa ayyatina bi fahishatin, sai dai ko idan suka zo muku da alfasha mubaddinatan wacce take a bayyane, fa in fa'alna, idan suka aikata muku wannan alfashar, to fa hajara, ku kaurace musu, wa hunna fil madaji'i, amma akan shimfiɗa, ba irin yadda yan fim suke ba, a ce yana can ɗakin sai da falo, ba haka ba. Ƙauracewa kawai ka juya matarka baya, ka yi ta sufaye, idan aka taba ka kawai kai gyaran murya, yawwa shi kenan. Ina fata an fahimta. Wadribuhunna, idan kuma ta ƙi ba ta daidaita ba da ka ƙaurace, wadribuhunna sai ka dake ta, amma darban gaira mubrihin, duka ba wanda yake ɗaga fata ba. Kwanaki wani shashasha mawaƙi ne, sakarai sususu, wai ya dubo ayan nan ta cikin suratul nisa'in yake magana cewar wai ga inda, ashe ga inda dalilin, ga inda Allah ya ce a daki mata. Bai yi wani bayani ba, kawai ya tafi ya ce ga inda Allah ya ce a daki mata. Kaga wannan shashanci ne. Dole kana buƙatar bayani da mai malaman tafsiri suka ce, ba duka mubayi wanda zai ɗaga fata ba.
Ka kama 'yar mutane ka dinga jibga kamar Allah ya aiko ka ko kamar ka samu jaka. A'a, duk wanda ya haka ya saba Allah da manzon Allah. Ba duka wanda zai daga fatar jikinta ko ya susuta ta ba. Kuma dukan a hadisi ma ya zo banda dukan fuska, don ba inda ya fi daraja kamar fuska ko banda dukan fuska, banda raunatawa. A'a, duka dai gairar mubrahim, ba wanda zai daga fata ya cizguna ba. Fa in adanakum, idan suka ƙi muku biyayya, fala tabghu alayhinna sabila, kada ku wato ainihin canza musu tafarki akan haka. Ma'ana in sun yi muku biyayya shikenan, suka ƙi muku biyayya sai ku rabu da su. Amma in sun muku biyayya, ku ji tsoron Allah, ku zauna tare da su kyautatawa da dukkanin alkhairai. Ala, yake cewa ku saurara, inna lakum ala nisa'ikum haqqan, akan matekunku kuna da haƙƙi, wa li nisa'ikum alaikum haqqan, haka matekunku suna da haƙƙi akan ku. Fa haqqikum alaihinna, haƙƙinku akan su, Allah yut'ina firashakum man takra, haƙƙinku akan su, Allah yut'ina firashakum man takrahuna, kada su bujiro da wani kan shimfiɗinku wanda ba ku yadda da shi ba, ba ku san shi, wanda kuke ƙi, su bujiro da shi kan shimfiɗinku, kada su yi wannan. Wala yu'dhinna fi buyutikum liman takrahu, wala yu'zanu, kada su yi izini a shigo fi buyutikum cikin gidajenku. Kada su taɓa yin irin wannan, wannan kuskure ne mai girman gaske. Sai da izininku, liman takrahu, ga wanda kuke yi. Ala, ya ce ku saurara, wa haqqihunna alaikum, haƙƙinku akan su, haƙƙinsu su kuma akan ku ku maza, shine an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna, ku kyautata a cikin abin da yake na tufatarwarsu, wa ta'amihinna, da abincinsu. Ka siya mata kaya mai tsada daidai kuɗinka, ka kyautata mata abincinta daidai kuɗinta, ai daidai kuɗinka. Kan ka je ka bata da tuwo miyar kuka, ka zage ka tafi ka je ka dinga cin indomi, ko ka tafi ka dinga ayyuka ma menene kaza balangu ko wannan kuskure ne, ka saba Allah. Ka kyautata mata da dukkanin kyautatawa da alkhairi. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Za mu dakata nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Na'am. Kai tambaya? Faɗo, faɗo ta kawai, faɗo in akwai tambaya a faɗo. Ba sai an gama an rubuta ko a wannan ba, a faɗo.
Na. Tambaya ta ita ce, a malam, idan mutum ya kiran sallah, aka ce ana ba shi lada adadin iya inda sautin sai tsaya a jere.
Na. Na.
Shin maganar ta manzon Allah ce ko ta mutane ce?
To, akwai hadisai wanda yake kusan a gabar haka wanda suke ba masu inganci ba. Amma dai kamar yadda yake, abin da yake mafi inganci, duk lokacin da mutum ya kiran sallah, iya adadin inda kiran sallan nan ya tsaya, malamai suka ce shi ɗan zai zabura ya fita da gudu. Idan ya fita da gudu ba zai tsaya ba sai ya je inda ba a jiyo kiran sallan nan. Idan ya ji ya tsaya aka gama sai ya dawo. Idan kuka tada sallah ya zo ya ce wa mutane wasanni, yana musu sharholiya. Amma akwai wanda suke ganin eh hakan ne, iya adadin sautin shi wannan ladani, iya adadin ladansa kenan. In aka samu saigita mai kogon kan da zai iya rangada kiran sallah, wannan shi ma malamai suka ce zai samu ladan duk adadin waɗanda suka jiyo suka zo wannan gurin sallah. Na fata an fahimta. Kaga zai samu wannan ladan mutanen da suka zo suka amsa kiransa. Kuma kamar ma yadda malamai suka ƙara bayani shine zai samu ladan duk wanda ya ji kiran sallan nan ya amsa da duk abin da manzon Allah ya ce a amsa in an ji mai kiran sallah yana yi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Shikenan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.